Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatun Rasula a yage.
Saifa illa Zulfiƙari wala fatan illa Ali. Imamu Ali mijin Fadima, wallahi gare ka na sallama, ni ɗariƙar ka ita na kama, kuma ina ciki har ajali. Ba takobi sai Zulfiƙar, saurayi sai Ali Haidar, amsar ku duba yaƙin Badar, ko kwa Khaibar za ku sa. Da'iman manzan Allah, taimakon karan bazi ya gama kowa. Ƙaryar so ya ƙare ga mai furta su kuma babu a zuci. Ya ake taɓa annabi sannan idanuwanmu suke iya barci? Ruyuka in dai sun cazu, wallahi dole su dawwama kunci. Rayuwa ba kare martabar ɗa gwara zabu kushewa. Da'iman manzon Allah, taimakon karan bazi ya gama kowa. Alayhi salatu wassalam.
To alhamdulillah, masu sauraron mu da kallon mu, ko ban ce komai ba, kun san muna tare da Sidi Abban Malam, saboda ga muryarsa nan ya gabatar mana a cikin mabuɗin kunne. Da farko Sidi Abban Malam, za mu so mu ji wane ne Sidi Abban Malam, tarihi a taƙaice.
To a taƙaice ni sunana Abba, a ko in ce sunana Muhammad Ali Mai Sharifiya, amma an fi kirana da Abban Malam. Kuma an haife ni a unguwar Warure nan a ƙaramar hukumar Gwale kenan. Na yi karatu na addini a gidanmu kusan zan ce. Na yi karatun boko kuma firamare a Darul Ma'arif, Secondary Adamu na Ma'aji, sannan na yi wannan Federal College of Education, FCE kenan. To nan ne dai matakin karatu a taƙaice kenan.
Na'am. To na ji an yi maganar malam, Allah ya gafarta masa.
Na'am.
Sidi Ali Mai Sharifiya kenan.
Na'am.
Wani zai ce ai shi ma ya san sha'iri ne, yana yin kasidu kenan. Sidi Abban Malam gado akai?
Eh, to kusan haka za a ce, tunda shi ma sha'iri ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon shekaru. Kusan duk tasowa muka yi muka ga yana yi, to tun muna haddace nasa mune har Allah subhanahu wataala ya sa mu muka fara gwadawa, kuma har Allah ya sa aka kai inda aka kai yanzu.
Na'am. To in haka ne, ga waɗanda ba su san shi ba, kai suka sani.
Na'am.
Tunda an ce gada kai, za su so su ji baiti ɗaya ko biyu su ma a cikin irin kasidunsa.
To daga ƙasidunsa akwai wacce in ce ita ce dai wadda kamar ta fi shuhura, Al'arabiyyal Hashimiyyar Muhammadi, wadda yake cewa ba matsayi ko muƙami na halittu illa suna bayan habibi Rasulullah. Duk matsayi na mala'ika ko wani manzo, inda ya ƙare ta nan ya fara Rasulullah. Al'arabiyyal Hashimiyyar Muhammadin. Wannan ita ce kasidarsa kamar wadda ta fi shuhura aka santa.
Eh, Allahu akbar. To wannan kasida a cikin ta ne malam yake faɗar ba shi da buri sai wasu abubuwa guda uku?
Eh, a ciki ne yake faɗar ba shi da buri sai guda uku.
Na'am.
Yace na farko ziyara gun habibi Rasulullah.
Na'am.
Ubangiji na bai yiwo ni sharifi ba.
Na'am.
Amma ina so na auri jikan Rasulullah. In haifi ɗa, na samu jikan Habibullah, a ranar kiyama mu tashi baitu Rasulullah.
Na'am.
To shine a cikin ta ne yake wannan roƙon, kuma wanda alhamdulillah kusan duk abin da ya roƙa a ciki bai koma ga Allah ba sai da Allah ya masa su.
Alhamdulillah, Allah ya gafarta masa.
Ilahi amin.
To ina aka samo kuma laƙabin Abban Malam kenan?
To shi laƙabin Abban Malam, kamar a can unguwar mun taso akwai Abba da yawa a tsarana wanda muka taso. Akwai Abba da yawa, Abba wane, Abba wane. To ka san idan suna iri ɗaya yayi yawa sai an bambance ake ganewa. To shine sai i zamana ni ana kira na Abban Malam, tunda a cikin abokanai na mun tashi mu Abban mun kusa 10. To kowa da kinayarsa, Abba wane, Abba wane. To ni kuma sabida malam ɗin shine ake ce min Abban Malam. Kusan shi ma sunan da yake kira na kenan, malam.
Na'am.
Shi ma haka yake kira na Abban Malam.
To akwai wani laƙabi kuma da masu sauraron ƙasidunka sukan ji kakan yi wa kanka, kakan ce Majnunu Shurafa'i ko? Na ji dai kamar ba Hausa ba ne, me yake nufi kuma ya aka ka samu wannan suna?
To shi wannan sunan na Majnunu Shurafa'i kamar suna ne wanda a ƙasida na kira kaina haka da shi. To kuma tunda na kira kaina haka da shi, sai ya zamana Allah Subhanahu wa Ta'ala kamar ya karɓi abin, wasu sai suka koma kirana da wannan sunan. Har malam ɗin da yake kirana da Abban Malam, sai da ya koma kamar da ke idan aka yi ana zaman karatu, malam yana bujuro da wasu tambayoyi haka. Idan ana karatu aka zo kan wata mas'ala, zai ce to bari mu ji wane ya mana jawabin wannan mas'alar. To kamar ni ɗin sometime malam yakan ce to bari mu ji me Abban Malam zai ce akan wannan. Barin idan ya ga karatun da ake kafi bayuwa ga ɓangaren. To sai ya zamana kuma shi kansa malam ɗin ya koma cewa in za a kira ni ce ku kira Majnunu Shurafa, ko kuma idan irin tambaya ta zo haka zai ce to bari mu ji Majnunu Shurafa shi kuma me zai ce a kai. To shi ne.
To shi sunan me yake nufi kenan?
Eh, Majnunu Shurafa shine a Larabci kamar mu ce wanda i zautu a cikin Ahlul Baiti. Ko kamar wani da aka yi ake kawo tarihinsa a tarihin Larabawa na da da ake kawo tarihin Majnunu Laila ko? Wanda ya zautu akan wata da ake kiranta Laila, ake kiransa haka. To shine ni kuma na laƙabta kaina Majnunu Shurafa ɗin.
Kai ba Majnun Laila ba ne.
Ni ba Majnun, ni Majnunu Shurafa Na'am.
Haka yake, eh. To Sidi Abba Malam, a inda aka fi sanin ka a duniya shine yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ga shi ɗan gado ne kai. Kana kamar yaushe ka fara kasida, za ka yi shekara nawa?
Da fara kasida ko ni ina ɗan shekara?
Eh, kai kana ɗan shekara nawa shekarunka?
To zan iya cewa kamar ina ɗan shekara 10 na fara. Kamar a 17 dai zuwa 18 a nan na fara kasida.
Na'am. To ko ka kiyaye wadda ka fara kasidar ka ta farko?
Kasidar farko da na fara yi wata kasida ce da ake yi mata amshi da salatin Annabi, Allahumma salli ala nurul hudal bashar. Ita ce kasidar da na fara yi. Wanda shi amshin kamar muna yi a karin Alburda ne, to sai na juya ne da Hausa. Muna aminta zakura jiranin bizi salam majistadam an jara min muqlatin bidami. Allahumma salli ala nurul hudal bashari. A muhabbatin riwi min tilqai kazimatu wa madal barru fi zulmai min bidami. Allahumma salli ala nurul hudal bashari. To ni kuma sai na juya na ɗau amshin sai na yi da Hausa.
Eh, to ai ko da an iya mushi ne a rera tunda ta farko ce wannan ta shiga tarihi.
Ok, to ita ta ake Allahumma salli ala nurul hudal bashari. Shine.
Eh. To daga lokacin zuwa yanzu kuma an yi kasidu za su yi nawa?
To daga lokacin zuwa yanzu gaskiya ba zan iya kiyayewa ba, amma idan ba su fi 60 ba to za su kai.
Na'am. To duk wanda yake sauraron kasidun Sidi Abban Malam zai riski ya karkata a wani ɓangare.
Na'am.
Ɓangaren shine yabon ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ya ja Sidi Abban Malam ya je tari a gidan ahalin nubuwa gaba ɗaya haka?
Gaskiya ne. To gaskiya abin da ya ja ni da a cikin yabon Ahlul Baiti, kamar da nake gaya maka, shi gidanmu gida ne na kamar gidan almajirai ne. Dama tun da muka taso karatu ake. To sai ya zamana kuma karatun da ake ya fi bayuwa ga ɓangaren tarihin Annabi. Duk wanda ya san malam da sirar Annabi isan shi. To sirar Annabi da Ahlul Baiti. Tunda ko sunansa kaji mai sharifiya ake cewa.
Haka yake.
To yawan jin da muke kullum muna jin da tarihin shugaba alaihi salatu wasalam da ahalin gidansa masu tsarki. To kullum ana ji, kullum ana ji, to sai ta kai ta kawo kuma idan kamar malam ya zo yayi wata maƙala akan Ahlul Baiti ko akan shugaba, sai mu yi ƙoƙari mu juya wannan maƙalar mu yi waƙe ta. To sai ya zamana dai na fara jarraba wannan ɗin, to kuma da haka sai ya zama na fi bayuwa ga ɓangaren Ahlul Baiti, har kuma abu yayi nisa na gane cewa ɗin kuma nan ɗin ma shine yafi cancanta gani ko da gidanmu ba haka ake ba. Sabida shiga cikin lamari na almajirta da karatun littattafai da hadisai, sai ya sa na gane kuma kamar Babu wani lubbi a cikin lamarin shugaba alaihi salatu wassalam da ya kai soyayya a cikin ahlul baiti, kamar yadda ya faɗa a hadisai da dama. To sai i zamana ƙasidun na sun fi bayuwa ga ɓangaren iyalan Annabi, Allah ya ƙara musu yadda.
Amin Allah. To sai da malam, baka jin tsoron wasu abubuwa? Na ga kamar muna wani zamani in mutum ya karkata a wannan ɓangaren yana fuskantar wasu ƙalubale. Baka ji tsoron irin wannan ƙalubalen ba?
Eh to ai yanzu duniya ce ta zama duk ma inda kai sai ka haɗu da ƙalubale. Yanzu ko shiru kai sai ka haɗu da ƙalubale. Ko shiru kai wani zai ce dan me kai ana ta magana ka yi shiru. Haka ko me kai sai ka haɗu da ƙalubale. To bare kuma nan ɗin da dama kamar tafarki ne wanda shugaban ma ya nuni da haka, cewa su iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu ahali ne wanda Allah ya keɓance su da wasu maziyya na duk wanda ya riƙe su to zai zama ne ya yi riƙo da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya a riƙo da shi. To amma kuma riƙon zai zama yana bayuwa da imtihanat na jarrabayoyi iri-iri, kamar yadda shugaban yake faɗa a kan su ma duk a haka suka rayu ko? Yace haula ya ahlul baiti haula khalaqahumullahu lil akhirati la lid dunya wa sayalqawna ba'di tadridan wa tashridan wa bala'an azima. Akan su kenan su ahlul baitin. Zaka kowanne in ka ɗauko bai yi wata rayuwa mai daɗi ba. Ko wani daga cikin a'imma 12 yana cewa ma minna illa maqtulun aw masmum, babu wani daga cikin mu face wanda aka kashe shi ko kuma wanda aka zuba masa guba ya ci ya mutu. To duk su ma rayuwar da suka yi kenan, tun daga kan Sayyida Fadima salawatu rabbi wa salamu alaiha ta haɗu da jarrabawoyi iri-iri bayan wafatin manzon Allah, aka dawo kan imami, aka dawo kan Imam Hassan, Imam Hussein. To kowanne dai in ka ɗauke shi zaka ga in ka shiga ciki tun kana jin abubuwa masu daɗi sai ka da jin abin da zai saka kuka. To haka masoyansu su ma. Kuma shi ma imamun yana faɗa, wanda shi ne kakansu Imam Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa ko dutse ne a cikin ruwa iso mu sai Allah ya jarrabe shi. To su haka Allah ya tsara su. Wannan shi ne.
To sai da Abba Malam, wasu sukan ce in aka kalli shekarunka aka kalli ƙasidinka sai a ga cewa ƙasidinka sun girmi shekarunka.
Na'am.
Abin da suke nufi, kalmomin da kake amfani da shi ko kuma ilimin da kake zubawa a cikin ƙasidin kamar sun girmi shekarunka, musamman ɓangaren Ahlul Bait ba wai gama garin karatu ba ne da ko ina ake tsintarsa sai an yi karatu. To kai kuma gashi a ƙasidinka ana samun tarin ilimai a ciki, menene sirri?
To gaskiya zan iya cewa abu na farko shi dai wannan lamari ne wanda kawai kamar inaya ce. Idan Allah ya yarda zai yi amfani da harshen ka yi wannan, to kai kanka wasu abubuwan ka faɗa ɗin in ka zo kana ji sai ka dinga jin yaushe ka faɗi wannan. Abu na biyu kuma, kamar ni mahaifina ya ɗora ni akan tsarin duk abin da zan faɗa a ƙasida to i zamana idan aka ce mun menene hujjata zan iya nuna gurin. To sai i zamana duk wata ƙasida idan ƙasidar shugaba alaihi salatu wassalam zan kamar wannan ƙasidar da na gama kaga akan taimakon Annabi ne. To duk maudu'in da na ɗauka a ƙasidar ina yin bincike akan shi maudu'in da zan faɗa a cikin ƙasidar. Na bincike a kai wanda na samu abubuwan da suka inganta a kai sai na yi amfani da su wanda na samu a hadisi ko a ayar Ƙur'ani ma, to sai na juya su su zama a waƙe. To wannan dai ina ga abubuwan guda biyu su ne abubuwan da suka sa hakan. Akwai inaya ta Allah wanda za ka kai kanka in kai ɗin za ka ji to yaushe ma wai na ce kaza. Wani abun kai kai ƙasidan ma amma in kana ji sai kai ta mamaki. To kaga wannan inaya ce ta Allah. To abu na biyu kuma ƙoƙarin bahasi ɗin. Duk abin da zan faɗa ina yi iya ƙoƙari in zama na san abin a karance kuma na faɗi abin da ya zama ingantacce ne. Wannan shi ne.
Ni da na tama ko malam ɗin ne ke rubuta maka.
Malam bai taɓa rubutan ko baiti ɗaya ba. Sai dai duk ƙasidar da na yana raye sai na karanta masa nake wannan ɗinta nake fitar da ita. Sai na zo na zauna na karanta masa, idan na karanta idan da 'yan gyare-gyare sai mu yi. Wani gyaran na tun yana min gyara na awon waƙa wanda ya shafi ita kanta waƙa. In aka ce waƙa kama da awon baiti, sauka, ƙafiya da makamantan irin wannan ɗangwayen ciki. To duk tun muna wannan gyararrakin har ya zamana na san wa'annan ina iya wannan gyaran da kaina.
Muka dawo kuma gyara akan kalmomi, cewa wannan kalmar bata dace a faɗe ta a janabin shugaba ko makamancin irin wannan. To wannan shine.
To, duk da haka dai wasu za su ce a ƙasidun naka wace ce wadda ka fuskanci malam ɗin ya fi son ta?
To, wadda zan ce malam ya fi son ta, kamar akwai sharifai waɗanda yake tare da su. Tunda shi dama mutum ne wanda yana tare da sharifai da dama sosai. In dai kana zaune da malam, to aƙalla ba a kasara ba, ina ga duk da shi ya zama ba fitowa yake ma waje ba haka. Kamar in ya zo a gurin da ake zaman karatu, zaure kenan, ya zauna, to ina ga ko zuwa gurinsa kai, insha Allahu in za ku yi zaman awa ɗaya ka tafi, to bana jin za ka tafi wani sharifi bai zo ba. To akwai wata ƙasida da na yi, Jaruma sunanta. Jaruma ake ce mata, wadda ta yaban Imam Ali ce a farkonta, a ƙarshe kuma na yi na yabo wasu sahabbai na Annabi. To sai ya zamana ita wannan jarumar akwai sharifan da suke zuwa gurin malam. Da yawa in suka zo gurinsa sai su ce wannan ƙasida suke so na rera musu, ita Jaruma ɗin. To jin suna son wannan ɗin, shi kuma sai ya zama mana malam shi ma ya fi son ta.
Allah sarki.
Ko da guri muka je, idan aka ce ana so ƙasida, sai ya ce Jaruma za ka yi, kamar yadda iji suna son ta. To wannan shi.
Ita me amshin ta Jarumar?
Ta ake kai aka kafi jaruman ma'aiki, banga kamar miji ga Fadima ba. Shine. To akan Imam Ali na yi ta ita, duk da dai kwaɗa aka yi jarumtarsa, haƙurinsa da sauransu dai, akhlaq nasa da ɗauka aka yi.
To Sidi Abba, wacce ce bakandamiyarka?
Bakandamiya. To ai na gaya ma ita ƙasida kamar ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a ciya ga wata bakandamiya. Kamar ni abin da na ɗauka in aka ce bakandamiya, wadda na fi so kenan, to ko wadda aka fi so?
Wadda ka fi so kai wacce ce?
A ni kowacce ina so.
To wadda jama'a suka fi so fa?
Eh, shi ma ɗin kuma hakan ne. Ita in ka ce a cikin ƙasidunka za ka ware wadda jama'a suka fi so, ba za ka gane ba gaskiya. Saboda ƙasida tana da wani abu. Ita ƙasida barin irin ƙasida irin wadda ta shafi ta Ahlul Baiti ko kuma wadda ta shafi wani message ne kake aika shi, ko in ce dai kawai wadda ta ƙunshi saƙo. Duk ƙasidar da aka ce saƙo take ƙunshe da shi, to za ka ga ko da kai kana jin ko a gurin aiki ne ko a gurin yadda kake so ta yi ne ba ta yi ma ba, to sai ka ga wasu jama'a kuma ita suka fi so. In ka je wannan gurin majalisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka ji kamar in nan wata unguwa ce, sai ka ji ƙasida kaza suka fi so. Nan wani gari ka je, sai ka ji kai maybe ma akwai ƙasidar da ka raya a zuciyarka ita za ka yi. To amma sai ka ji su kuma ba ita ba, ba wadda kake so ɗin ka yi suke so a gurin ba. Sai ka ji suna kaza, kamar suna ayyana wata ƙasida. To kaga ba za ka gane ba cewa wanne wacce ce wanda tafi wannan.
To, Sidi Abba, ƙasidunka suna da yawa.
Na'am.
Akwai na Nana Fatima, akwai na Imam Ali.
Na'am.
Akwai na sauran a'imma.
Na'am.
A cikin na Imam Ali a zaɓi guda ɗaya a yi mana baiti da amshi.
To, akwai ƙasidar da na yi daɗaɗɗiya wadda take haɗe da ta Ahlul Baiti da ta Imamu Ali ta Sayyida Fadima. Wa ita ce wadda nake cewa la saifa illa zulfiqari wa la fatan illa Ali. Shi ma wannan amshin ina yawan ji ne ana kama amshin, kuma ana faɗan cewa wasu su ce mala'iku ne suka yi suka ji ana faɗa, wasu su ce hawatif ne suka ji aka ji ana faɗa. Ala ayyati hal dai, da na yi bincike ni na kawai a yaƙi ne daga ɗaya daga yaƙunan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi, to wanda Imam Ali ya jarumta a yaƙin. To sai aka ji wani hatif. Hatif shine kamar a dinga jin sauti amma ba mai yin sautin. Sai aka ji yana la saifa illa zulfiqari wala fatan illa Ali. To sai na ɗau shi wannan ɗin, sai na mai da shi na yi baituka shi ma na Hausa a kansa. Shine wanda nake cewa la saifa illa zulfiqari wala fatan illa Ali, Imamu Ali mijin Fadima, Wallahi gare ka na sallama, ni ɗariƙar ka ita na kama, kuma ina ciki har ajali. Ba takobi sai Zulfiƙar, saurayi sai Ali Haidar. Amsar ku duba yaƙin Badar ko kwa Khaibar, za ku san Ali. Shi yayi garkuwa da ƙofar gari mai nauyin ɗaukar mutum 100, bayan ya aje akai ayari aka kasa motsa ƙyauren Ali. Shi ya kashe Muribul Yahudi, shi ya kashe ɗan Abdudi, ƙarfinsa kwa in ji ɗadi irin na Jibrila aka bai Ali. Bai taɓa yi wa gunki sujjada ba, tun ma bai sauka duniya ba, bai taɓa bautar wani Rabbu ba. Ya Allah saka fuskar Ali.
Amin ya Allah. Sidi Abba, wace ƙasida ce ka fi wahala wajen rubuta ta?
Ƙasidar da na fi wahala wajen rubuta ta. To, kamar yadda ka ce, ita ƙasida tana da wani abu. Wata ƙasidar za ka ga da ka fara rubutunta za ka gama a rana ɗaya ma. Wata ƙasida kuma za ka ga yadda ka tsara kake, tunda ita ƙasida dama tana farawa ne a zuciya. Kana fara tsara ta ne a zuciya, sai ta zo kan harshe, sai kuma hannu ya rubuta. To akwai wanda yadda kake saƙa ta a ranka kake so za ka tsara ta, za ka ga wannan tsarin in yadda kake so ka tafi ne, to sai ka ga ta yi nauyi. To gaskiya dai ina gani ƙasidar da zan ce na wahala a rubuta ta, to sai dai kamar wata ƙasida da ake ce mata Rigar Ƙaya. Ita kuma da na yi ƙoƙari in bayyana kamar irin abubuwan da kake magana a kai na ƙalubale. Ƙalubale.
Eh, zan zo kansa ma.
Eh, wannan to ita ce ƙasidar da na ɗan wahala wajen rubuta, tunda na so kamar a ce duk dai wani abu wanda ake samun shi jarrabawar ta ɓangaren nan, to na yi ƙoƙari in ɗauko tun daga kan mutum ya zama yana fuskantar ƙalubale daga gun malamai, abokai, iyaye da dai irin wannan abubuwa da suke ake bujurowa da mutum in ya ce ya riƙe Ahlul Baiti. To wannan ɗin na so har na ɗauko misalai akan waɗanda suka fuskanci irin wannan a baya. To ita ce dai ƙasidar da nake jin na ɗan jima ina rubuta.
Kauna da juriya ke ba da sabati a san kowa baiti. Rigar kaya a saki jalala a cire ki bayyana da tsiraici. Amma a san iyalan annabi ne babu uziri na wannan. Al'umma idanun su ya rufe, hankalin su ya tafi wancan. Har kisa ana yi ga wanda ya nuna shi fa ya bu waɗannan. A dinga aibata ka ba lissafa ka a cikin musulunci. Imam Gazali an koras ne daga inda ya zama masa tushe, kuma kalli ɗan sikita a kan san su an cire masa harshe. Wani kuma kan ƙaunar jurafa ginin gidansa ka baka rushe. Wani kuma an masa dukan da ya jawa a alisa maraici. Wasu ma iyayensu ne suke ba su firgici a tafarkin. Baba da aure ga duka wanda aka gane ya riki layin. Har da masu kallon wai kwangila ce ma aka baka ta aikin. Wasu na faɗin san mu a kai macin da an ga kafiyan naci.
To wace ce wadda kuma ka fi nishaɗi wajen rubuta ta?
Wacce na fi nishaɗi wajen rubuta ta? To ƙasidar da na fi nishaɗi wajen rubuta ta gaskiya akwai wata ƙasida da bata ɗan jima ba, Tauraruwa ake ce mata. Ita kamar ban ma je a matsayin zan yi ƙasida ba ne ba, to kawai sai na ji wani aiki da aka yi wanda wannan kawai sai na ji ina saƙa ta a raina. Ina saƙa ta a raina kawai sai na yi baiti biyu, da na yi baiti biyu kuma na ji sai na ga kuma abun cikin dai nishaɗi na rubuta ƙasidar gaskiya sosai. Kawai sai na ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa an kammala ta.
Menene amshinta?
Ta sa take: Assalamu alaiki tsokar ma'aiki ya tauraruwar mata.
A mazan ma ba yake banda annabi ban ga yake a girma ba. Shine amshinta.
Na'am. Sidi Abban Malam.
Na'am.
Akwai wani lokacin sha'iri yakan riski ya fara waƙa a mafarki. In ya tashi sai ya ɗora. Ko kuma ya samu ishara ya yi waƙa, ya kamata ka yi waƙa kaza tun a mafarki. Kana da irin wannan?
Gaskiya ni kamar ban da irin wannan.
Na'am.
Sai dai kawai akwai ƙasidu da za ka ga ɗin kamar wasu ne suke ishara ga a yi hakan. Kamar wani ya ce ni kam ina so i zama ƙasida kaza, i zama inda ka ajiye ta to a ce an kuma yin wata. Za ka ji wata ƙasidar na yi ta ɗaya, na yi ta biyu. Wani kuma tun daga rubutun dama ni nake yin ta ɗayan na yi ta biyu. Wata ƙasida kuma saƙon da na ɗauko ne ban gama kai shi ba a iya abin da na faɗa. Kamar wata ƙasida da na yi kukan zuciya. Ita ma akan ita kuma jarrabawar da ahlul baitin suka fuskanta ne, ba akan wanda masoyan suka fuskanta. To na yi ta ɗaya, na yi ta biyu, na yi ta uku kuma ban gama ba.
Har yanzu.
Har yanzu in Allah ya yarda.
To ko alfiya za ka yi mana?
To Allah ya amince.
Sidi Abba, akwai kasida da ka rubuta kana kuka saboda saƙon da yake ciki ya girgiza ka? Akwai kasidinka dan ana saurare sai mutum ya ji kamar ya dinga kuka, to kai ma a wajen rubutun kana da suka irin wannan?
Eh, gaskiya akwai ƙasidar da na yi a irin wannan yanayin. Akwai ƙasidar da na yi ta ‘yar Nana Fadima Sayyida Zainab alaiha salam, wadda ake kiranta Ummul Masa'ib ma gaba ɗaya, ita uwar musifu ma sunan laƙabinta kenan. To gaskiya ƙasidar ta na rubuta ta tana taɓa min ruhi sosai. Sabida ita kamar a rayuwarta in ka bibiyi tarihi za ka ga a cikin Ahlul Baiti ta gamu da abin da a dai in za a ce musifa ce tsagwaranta wannan wadda mutum ya gani. To gaskiya Sayyida Zainab ta ga musifa ba ƙanƙanuwa ba. To ƙasidar ta gaskiya ina rubutawa ina alhinin abin da nake rubutawa a ciki sosai.
To Sidi Abba, abin da ya rage mana za mu so mu ji irin nasarorin da ka samu a rayuwa.
Na'am. To alhamdulillah an samu nasarori da dama a harkar ƙasidan Ahlul Baiti alaihimus salam. Allah subhanahu wata'ala ya mana abin da ba mu zace shi ba tun a duniya kenan, banda kuma na lahira, kamar irin wannan maganar da ka faɗa na cewa na taɓa yin mafarki ina rubuta ƙasida. To akwai bisharori iri-iri irin wannan wanda ba za su lissafu ba, wanda tun daga farawa za ka dinga ji, wanda kuma wannan abubuwan su ne dama, tunda shi kira zuwa tafarkin Ahlul Baiti ba aikin duniya ba ne, aikin lahira ne. Kusan a duniyancan ma shi ba daɗi ake ji ba kamar yadda ka faɗa. To amma kuma za ka ga in dai an tafin an yi haƙuri, to a duniyan ma babu wani abu da zai zo a ce ya gagare ka. Ko menene in kai tawassuli da su, dama mu abin mizanin da malam ya ba mu kenan, Allah ya ji kansa.
Amin.
Yace idan kana sha'ani na iyalan annabi, to kullum ƙoƙarinka ka ga ya alaƙarka take da su. Ma'anar ya alaƙarka take da su, ya kake jin su a ranka, ya kake ƙaddara su, ya kake wajen girmama sha'aninsu, ya kake wajen idan abu ya taso ma ka yi tawassuli da su Allah ya ma. To duk irin wannan abubuwan su hanyoyi ne da za ka dinga gane alaƙarka da iyalan annabi sallallahu alaihi wasallama. To ba abin da za mu ci da Allah sai godiya a duniya har lahiran ma. Dan isharorin da muka samu da yawa da bisharori, wannan abubuwan za ka ga in kana tuna su za ka dinga jin daɗi. Wani za ka ga jikan annabi ne zai zo i taima addu'a, wani jikan annabin idan ya zo ma rasa abin da zai faɗa zai kawai kuka zai ta yi. To irin wannan abubuwan kaga abubuwa ne wanda ba a duniya za a yi alfahari da su ba, sai a lahira. To akwai su da yawa, banda nasarorin duniyan ma alhamdulillah an samu barkatai. Sai dai mu gode Allah.
Alhamdulillah. To ƙalubale fa, tun daga shi har rigar ƙaya ka rubuta. Irin ƙalubalen da aka fuskanta me ake tunawa?
To ƙalubale da na fuskanta yana da yawa a tafarkin Ahlul Baiti, kamar yadda muka yi magana an fuskanci ƙalubalaye iri-iri wanda za ka ga ita rigar ƙayar da na rubuta ta, akwai abubuwan da sun faru da ni, akwai kuma abubuwan da wasu na ji sun faru da su na faɗa. To ƙalubale dai iri-iri wanda za ka ga Tun kana zaman lafiya a cikin unguwa, za ka ga an dawo ana haɗa ka da wanda kake tare da su kamar abokai kenan, ta su ake fara a zo ana cewa to wannan abokin naku fa ba kwa ba shi shawara ne, kamar ya kauce hanya, tunda shi kamar tafarkin Ahlul Baiti an ɗauke shi ne an raɓa masa wani abu. Duk sanda aka ce kana tafarkin Ahlul Baiti, to sai a ce ɗan Shi'a ne. To ita kuma Shi'a na yanzu mutane sun ƙi su tsaya su fuskanci me take nufi. Da yawan mutum yanzu, da yawan mutane, idan ka kasa al'ummar mu 100, barin wa'anda ya zamana ba karatu suke yi ba. To in ka ɗauka so 90 kawai, idan aka ce Shi'a kawai suna ɗaukar wani abu ne mummuna wanda kuma Larabci ne. Shi'a kamar da Turanci ne a ce fans, mabiya. Kawai in aka ce Shi'a masoya. To abin da ake shigarwa ciki shi kuma shine na shubuha, shine a ce mutum yana zagin sahabbai. Shi kuma wannan ƙalubale ne wanda sai mutum ya yi karatu zai fuskanci hakan. Tunda da yawa su abin da aka yi wa jikokin annabin nan tun daga kan Imam Ali, idan ka ɗauka za ka ga wasu ne wanda suka sa rigar suhuba suka yi. To ita kuma sahabbantakar da ake cewa mutum sahabi ne, in ka turke yanzu da yawa masu cewa ana zagin sahabi, in ka zaunar da mutum ka ce yi min ta'arifin sahabi, in wancan ɓangaren ne ma da na gaya ma ba karatu suke ba, kawai ca zai ma sahabi kawai sahabin annabi. To a masu karatun kuma za ka ji mutum zai ce maka wanda ya rayu da annabi ya yi imani da shi, ko ya zauna da annabi ya yi imani da shi. To akwai wata nukuɗa kuma da ba sa ganewa, wanda ya rayu da annabi ya yi imani da shi kuma bai canza ba a can da manzon Allah yake nan ko kuma a san da baya tare shi da manzon Allah, shi wannan sahabin kamar bayan wafatin shugaba alaihi salatu wassalam. To wannan nukuɗa ce take wahal da jama'a har yanzu. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa za a gangaro da wasu al'umma bakin tafki, ina tsaye sai in ga mala'iku suna kora su. To waɗannan mutanen manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa na san su sun san ni, haka manzo Allah ya ishara. Sai ya dinga cewa waɗannan ai sahabbaina ne, sai a ce ai waɗannan ba sahabbanka ba ne, kad gayyaru wa badalu ba'daka, a ce ai sun canza duk abin da ka san ka tafi ka bar su akai. To wannan nukuɗa ce, tunda Malam Abul Barakatu ko ni ne na ce ina son ka, na yi shuhura a ƙaunar ka, duniya ta san ni a son ka, kuma i zamana bayan rasuwarka na ƙuntata wa iyalinka, ban faranta musu ba, to ban cika masoyinka ba. Har ga Allah duniya ma za ta zo ta ƙaryata ni ta ce abin da nake da wasu ƙarya nake. To kaga ko in dai kyakkyawan hankali ne zai ga cewa duk wanda aka ce wannan sahabin annabi ne, to shi kamata i zama ya fara ɗabbaka abin da isan ko manzon Allah yana raye zai faranta wa annabi. Ko kai ne yanzu idan ka je zaka ziyarci wani aminin ka, kasan yana da yan ƙananan yara, to kakan sai ɗan biskit da alewa ka tafi da shi, ko wanda ka san ka kai wannan yaran zai faranta musu, amma ba farin cikin yaran ba ne, farin cikin shi baban yaran ne, ko? To kaga ko duk abin da za a ce na yi wa yaran ne don in faranta wa babansu, to haka na munana ma kuwa in dai na munana musu, to ko wannan mahaifin nasu na munana. To wannan gaɓa ce ta ke.
To kai Sidi Abba Malam, a cikin kasidinka ban ji kana an ce kamar yadda ka faɗa ana cewa shi an ci shine zagin sahabbai. Kai ban ji kana zagi a kasidu ba. Akwai kasida mara ji kana faɗo su khulafa'ur rashidin ne, kowanne kai ne mai baiti ɗaya ɗai. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu. To in haka ne kai me yasa za a jefe ka da kalmar?
To ai kalmar na gaya maka, ita kalmar shi'ancin san Ahlul Baiti shine shi'ancin.
To an canza mata ma'ana.
Na ɗan fara wani da posting haka a kafa a social media irin wannan shubuhohin. Zaka ce kana son Ahlul Baiti, to amma da mutum ya taso sai ya ce maka maƙiyin sahabbai. To amma kuma da aka taso duk ƙaunarka da sahabbai ba za a ce ma maƙiyin Ahlul Baiti ba. To kaga sai kaga mutane da suna zauna su yi tunani ya aka yi aka juya ƙwaƙwalensu da irin wannan abubuwan, ko mutum bai tsaya da kansa ya tantance abin a wannan ba. Akwai ƙasidar da gaba ɗaya sahabban ma ne wa. Akwai ƙasida ta wadda ɗungurungun sahabban annabi na ɗebo.
Ya sunanta?
Alamul Huda.
To amshin ta fa?
Ta take: Alamul Huda sayyidi mai san ka ba za ya tozarta ba.
To Sidi Abba Malam.
Kuma ita ce na ɗauko sahabbai aƙalla sun kai 30 na waƙe su ba. To amma duk da haka Baka fita ba, tunda dai ka fi ƙarfi a can.
Baka fita ba. Eh, to Sidi Abba Malam, a ƙarshe wani saƙo ne da kai ga masu saurare?
To saƙon da zai isar ga masu saurare shine ita wannan wasiya ta shugaba alaihi, wannan kira da ake a tafarkin Ahlul, wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma abinda mutane ba sa lura da shi shine ko yanzu idan mutum aka zo aka ce wane ya rasu yanzu, to abinda ake fara yi shine menene wasiyar da ya bari. Shine abu muhimmi na farko, menene wasiyar da ya bari, ita ake so a fara ɗabbaƙa kafin komai. Duk ƙaunarka da mutum, wannan abun ake so ka fara ɗabbaƙawa, menene wasiyar da ya bari. Zaka ga mai bi wasiyar da wannan ɗin ya bari tana cikin daga sanda za a zo a fara masa wankan gawa ma masalan ko wani za a ce yayi wasiya wane shi zai mau wankan gawa. To ka ko lalle wannan wasiya ita a fara tambaya. Da an ce ba wane, to sai a zo a ce wasiyar me zai, a ce to ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza da makamancin irin wannan, ko wane ne zai mai wanka makabarta.
Kenan kana ce a kiyaye.
To shi kuma wannan abin na kira zuwa Ahlul shine wasiyar da manzon Allah yi. Ina tunanin banda ita babu wani abu da za wani karatu izo da shi a kowane littafi a iya ƙaramin bincike na. Babu wata wasiya da manzon Allah ya riƙo da wannan iyalan shugaba.
Kenan kai shine saƙonka na ƙarshe, jama'a suke su riƙe Iyalan annabi.
Shine saƙona na ƙarshe, wannan wasiyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a riƙe ta.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma riƙo da ita shine cikakkiyar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai da Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin.
Mun gode.
Amin. Amin ya Allah, amin.